Na gaba waɗanda suka yi ta'asiri a rayuwana da malam bayan wannan abun da ya yi shine ya taɓa furtawa shi duk duniya Allah bai jarabce shi da wani ɗan da ya je yana son shi irina ba.
Allahu akbar.
Wannan maganan malam ya faɗa ne, ni da shi na ji ta a kunne na tare da 'yan uwana almajirai. Ya kira mu yana mana nasiha.
Allahu akbar.
Na yi laifin da ya shafi, domin yana da ɗabi'an da dai kin renonmu yake yi. In mutum ɗaya abu zai tara ku ne gaba ɗaya, sai ya yi faɗa akan abu. Kai ka san kai ne mai laifin, amma kuma 'yan uwanka suna ji, wala Allah kar su je su ma su faɗa irin
Allahu akbar. Wato ya fi haka ma akan ya samu mutum direct shi ɗaya masa magana.
Yawwa, in ta kai mai same ka kai ɗaya na iya samun ka, amma in ya duba munasaba ta sauran masu amfana sai ya haɗa.
Sai a haɗa.
To a irin wannan tara mun da ya yi, ya furta irin wannan magana. Wannan magana baran manta da ita ba a garin magana hannu.
A ba za ka manta ba. Arama.
Ina ganin shi da wannan abu.
Ba za ka manta ba.
Wannan yasa duk abin da ya shafi rayuwa a buga a je a dawo da sauransu, ina tuna wa'annan abun a raina.
Tsananin soyayya. Allah. Arama za dole ka tuna arama.
Yawwa, a karin makalla. Abu na ƙarshe.
Ne karan kaina maganan ta bani kai arama, kuma insha Allah ka cancanci wannan magana da malam ya faɗa.
Gaskiya ne.
Allah ƙara albarka.
Amin, akan makalla. Sannan abu na uku cikin abubuwan da suka yi ta'asiri na soyayya tsakanina da shi, akwai abun da yake na ankararwa da yake koyaushe. Baran ɓoye maka ba, irin gagara na yara hakan nan da sauransu na yi sosai. Kuma yakan yi faɗa.
Arama duka mun yi.
Ya ba a garin kalla.